وتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. Martaba Sarkin Bichi, kuma girma mun zo da limamai da muƙaddamai da zakirai da ɗariƙar mu ta Tijjaniya, mun zo mu gaida mai martaba sarki kuma mai mubaya'a ta jaddada goyon baya wanda mu dukkanin ɗan ahalin wannan masarauta ta dukkanin ƙananan hukumomi da suke ƙarƙashin wannan masarauta taka
Saurara dai kawai, a saurara.
muka zo domin mu gaida mai martaba sarki kuma mu jaddada mubaya'a mai martaba sarki, kuma muna ƙara tabbatar da biyayya kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu cewa wa ati'u Allah wa ati'u rasulahu wa ulul amri minkum. Ku Allah Tabaraka wa ta'ala, ku bi manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma ku bi shugabanninku, su ne wato jagorori ma'abota al'amura. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake faɗa mana a hadisi cewa wanda duk ya girmama sarkinsa, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai girmama shi gobe kiyama. Kuma kamar yadda Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ko da yaushe yake umarni cewa a bi wato jagorori kuma a kyautata ladabi a duk inda aka shiga a cikin da'ira ta musulunci da da'ira ta ɗariƙa da da'ira ta faila. Haka nan Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala shi ma ko da yaushe duk inda ya shiga to yana zuwa ya ba da goyon baya a duk inda shugabanni suke, tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sarki. Duk garin da ya je, Maulanmu Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu baya gushewa sai ya jaddada gaisuwa ga duk inda shugaba yake na ƙasa ko gwamna ko sarki, domin wannan shi yake ƙara zumunci, shi yake ƙara ɗaukaka addinin musulunci. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko da yaushe yana cewa a baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, a ba da girma ga na gaba kuma a tausaya wa na ƙasa. Yana daga cikin wannan, domin mu cika umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, cewa a girmama na gaba kuma a tausaya wa na baya. Yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'a ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wadda ita ko wannan kyakkyawar ɗabi'a to a kanta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa an aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'o'i. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'arsa girmama na gaba. Duk wanda Allah ya baiwa daraja, ko mun ƙanƙantarta, ko mun tsakiyarta, ko mun girmanta, to Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fi kowa cikawa a cikin wannan wato kiyaye martaba wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa mutum. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam akwai lokacin da Dihiyatul Kalbi ya zo zai musulunta, wanda da an san mummunan aikinsa, amma da ya zo zai musulunta, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai da ya miƙe tsaye tarye shi domin girmamawa. Haka nan lokacin da Ibn Da'i shi ma ya zo zai musulunta, saboda girman mahaifinsu Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ma sai da ya girmama gare shi. Bayan da an kamo yarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyautata, aka fitar da ita daga cikin bayi, aka girmama ta saboda darajar mahaifinta. Haka nan da ta koma garinsu ta ce, lalle ku je ku musulunta, na ga mai kyakkyawar ɗabi'a shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da wanta ya zo zai musulunta, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tashi ya girmama shi. To lallai wato girmama na gaba da tausayawa na ƙasa yana daga cikin babbar ɗabi'a ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ita ko wannan ɗabi'a ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, shine ya haɗe da yawan haƙuri. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam mai yawan haƙuri ne. Duk abin da aka yi mara yana yin haƙuri, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce mana inna Allaha ma'as sabirin. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam mai riƙe amana ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam mai cika alƙawari ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam mai girmama na gaba ne. Ko ne ya kamata ya wajaba a kanmu duk al'ummar musulmi mu kankame mu ta koyi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cikin kyawawan ɗabi'o'insa. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa bi husnul khuluqi yudriku ma yudriku bihi sa'imul qa'im. Da kyawawan ɗabi'o'i Ana riskar abin da mai kwana sallah baya riska, mai yini azumi baya riska. Yana daga cikin wannan kyakkyawar ɗabi'a cewa duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba daraja, ko mun ƙanƙantarta, ko mun tsakiyarta, ko mun girmanta, to wajibi ne ka kiyaye da wannan daraja, ka kiyaye ta, ka cika ta, ka ba da haƙƙinta. To yana daga cikin ba da haƙƙin wannan daraja da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar ga mai martaba sarki, kuma Allah ya ƙaddara cewa dukkaninmu nan muna ƙarƙashin wannan jagoranci na mai martaba sarki, muka zo mu koyi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mu cika wannan kyakkyawar ɗabi'a, mu baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, mu girmama da na gaba. Shi yasa muka taso kwanmu da kwarkwata muka zo muka kawo mai martaba sarki ziyara, ziyara ta jaddada goyon baya, ta girmamawa. Kuma a wannan koyi da muke da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya ba mu albarkar wannan koyi da kyakkyawar ɗabi'a ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da ya ce da kyakkyawar ɗabi'a ana riskar abin da mai kwana sallah baya riska, mai yini azumi baya riska. Allah ya ƙara mai martaba sarki lafiya, Allah ya ja kwana, kuma kowa da buƙatarsa Allah ya biya. Allah ya shirya duk al'ummar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya mai da mu gida lafiya. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.